Da raina mutane. Filin Idi na al'ummar jihar Kano, Idi filin da ya fi shekara 200 ana sallah, kawai wani garmaho ya zo ya rabe shi a sayar. Mutane daga mabambantan gurare da mabambantan aƙidu. Yanzu ana rushe wannan shagunan na masallacin Idi. Akwai gurin da aka rushe katan-katan na giya an sha, ga kwalabe nan, ga katan-katan ba iyaka. A wannan masallacin Idin akwai shagon da aka samu mai gidan ƙasa, shago mai deka a ƙasa. Gidan ƙasa mai za a yi da shi? Gidan ƙasa kasan gidan munafunci ne. Ai da giya ma za a aje kawai, sai ka ce da sauƙi. Wa ya san me ake ajiyewa? Wa ya san gidan ƙasa? Ita hukumar mai kula da birni da kewaye bata taɓa sanin wani guri an yi gidan ƙasa a gurin. To ana iya aje 'yan ta'adda kowaɗanne iri, su zama duk inda su je su dawo, su gangara nan su shige su zarafinsu. Ana iya kawo muggan makamai a ajiye a wannan gurin. Allah kaɗai ya san ta'adda ko ta'addancin da aka tanadar wa wannan guri a cikin wannan shaguna. Wannan gurin ne har wani zai hau mumbari saboda baya ƙaunar Allah, baya tsoron Allah, saboda raini da izgilanci, ya ce wai an rushe, wai ba a kyauta ba. Sannan ake ginawa bai taɓa cewa ba daidai ba ne kar a gina. Muna godiya da irin goyon bayan da jama'a suke yi na makarantu ɗin nan da ake rushe gine-ginen babu gaira ba dalili da aka yi a cikin makarantu. Asibitin Hasiya Bayero da aka kwato aka dawo da al'umma kayanta. Da an ba wani kurege, wai an ba shi ya ba da miliyan 6, an ba shi ya ba da miliyan 6 saboda ba sa kunyar Allah, ba sa tsoron Allah, ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar al'ummar. Shi ma an karɓo, da yana zumbura baki, yana kumbura baki, wai ƙara zai yi. Na ce to ya daɗe ma dai. Wannan gurare ko jiya na ji rahotanni a gidan rediyo wai an tashi da wata rigima a Salanta, wai a Salanta. Maimakon a ce a makarantar koyon ilimin shari'a da ilimin addinin musulunci ta Aminu Kano, sai a ce wata Salanta saboda ɓadda sawu. Ɓadda sawu ne. Mutane suka yi gini a cikin makaranta ta Malam Aminu Kano School of Islamic and Legal Studies. Makarantar koyon shari'a da darussan addinin musulunci ta Malam Aminu Kano, ita aka yi wa watanda, aka kekketa, aka sayar. Yara da suke buƙatar ajujuwa domin a ƙara yawan ɗalibai na makarantar a gurinsu ko oho ko biris, har wani yana ikirari wai ya kashe miliyan 800 ya gina gidansa. Da sannu zai zo ya mana bayani nawa ya biya gwamnatin jihar Kano haraji shi da ya gina gidan miliyan 800. Jama'a, dare ya yi kuma ga zafi, za mu takaita. Muna godiya, mai girma gwamna ya aiko da sako a taya ku murna na wannan zama, a ƙara jinjina da jaddada godiya ta mai girma gwamna ga 'yan wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa bisa irin tsayuwar daka da suka yi suka kai bantansu muka ci zaɓenmu Sama da ƙasa a dukkan.